Hayyacina nake ba. Maganganun da kike yi ma ba na ganewa.
Sallau ko sha-sha-sha. Ai yawo yake yana faɗan tatsuniyan ƙarya da gaskiya, idan ka yadda kuma shi ya zurma ka.
Magana kike akan cin amana? Umaira, ina son ki sani jami'i ba halinsa ba ne.
Allah na gode ma.
Alhamdulillah.
Wa zan gode wa idan ba Allah ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
Ka tashi mu tafi neman Zara'u. Domin kuwa tun da Zara'u ta ɓata, babu wanda ya taɓa bani labarinta sai kai.
Ki yi haƙuri, Hafsa. Wannan abin da kika zo da shi ba zan iya ba.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Hafsat. Hafsat. Hafsat.
Nan baba.
Ina amfani wannan abin da kike ji? Wanda ba zai amfane ki ba, ba zai amfana miki komai ba. Na zo nan na tsaya. Na kira ki ɗaya, na kira ki biyu, na kira ki uku. Baki ji ni ba. Sakamakon kina nan kina sauraron wani abin da ba zai miki amfani ba.
Wanda ya kamata a ce kina sauraron hadisin ma'aiki ne ko kuma Alƙur'ani, wanda shi ne muka gada a nan gidan. Amma sai kika je kika biye wa wani abun banza, kika je kina sauraron wani abun da ba zai amfane ki ba. To daga yau zan gaya miki, ba zan lamunta ba. Kuma ba zan yadda ba ki ci gaba da sauraron wannan abun banzan. Zan gaya miki daga yau, in na ƙara ganin ki da wannan abu, to ni da ki. Saboda haka zan gaya miki, tashi ki ban guri. Matan malam, abin da ya sa na kirawo ki, ki zo nan mu zauna da kuma ‘yarki Hafsa, ba wani abu ba ne, sai dai akwai abin da na gani game da ‘yarki jiya ya ɓata mun rai matuƙa. Abun kuma ba wani abu ba ne, shigan da na ga ‘yarki ta yi jiya gaskiya ya ɗaga mun hankali. A matsayina na almajiri, wanda mu ya kamata a kalle mu, a yi koyi da mu, da kuma ‘ya'yanmu. Amma sai ya zamana ‘yata take wani irin shiga wanda bai kamata ba, wanda wannan shigan da ta yi, duk wanda ya ganta ba ita zai zaga ba. Ni malam, ni za a zaga. Ina son ki sani, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa mana kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Yana cewa, innama amwalikum wa auladukum fitina. ‘Ya'yanku da dukiyoyinku fitina ne a gare ku. Me dalilin da ya sa ya zama fitina a gare mu shine idan kuka tarbiyyantar da su tarbiyya na gari, to kun tsira daga fitinan da ake magana a kanta. Haka dukiyoyin da muka tara daga kan kwandala har tiriliyon, sai an tashe mu ranar gobe an tambaye mu ta ina muka tara, ta ina muka samo shi. Idan ba ta hanya mai kyau muka samo shi ba, shi ma zama fitina a gare mu. Saboda haka shi yasa na ce zan kira ki, ki zama shaida. Nan gaba in na ƙara ganinta da irin wannan fitan, to ba ita ba, har ke sai ranki ya ɓaci. Ke tashi. Da fatan kin ji abin da na faɗa miki.
Malam, na ji. Zan sa ido a kai. Ka yi haƙuri. Ai dukkan uwa ta gari ba za ta so ta gan ‘yarta ta lalace ba. Insha Allahu za mu taya ta da yin addu'a. Ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Ina wunin ku? Da Allah na ce Mubarak fa.
Mubarak gaskiya tun da safiya bai zo shago ba.
To da Allah ta ya zan yi in same shi?
Ok, to in dai kina son ganin shi da kyau, ga lambar shi a sama, sai ki ɗauka kira.
Eh, gaskiya gwara na tashi, don gaskiya ina son na gashi. Kai. Baya shiga. Kash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu fa baya tafiya. Bari dai na sake gwadawa don ba iya juran haƙuri. Rashin shigan nan zan yi ba. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Hello Mubarak. Yanzu na zo shago aka ce min wai baka nan.
Wallahi sukola nake yi a gida. Sai bayan awa 3 zuwa 4 zan fito.
Kai? Na tsaya a shagon ka har na tsawon awa 3? Kai ma ka san ba zan iya ba. Ni dai kawai yanzu ka kwatanta min duk inda kake zan zo in same ka.
Ina layin 'yan kaji, gida mai lamba 7.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa. To, na gode.
Kamar da gaske, wai tana zuwa.
Officer, na jinjina maka matuƙa musamman akan irin ƙoƙari da jajircewa da kake yi a bakin aiki. A lokacin da na shigo, na binciki files da dama. Na ga file ɗinka da kuma irin jajircewa da kake yi da ƙoƙari da kake a bakin aiki. Well done.
Na gode, ranka shi daɗe. Sai dai kuma akwai wata matsala babba da take shirin tunkara na nan gaba.
Matsala kuma, officer? Babu matsala. In kuma da wata matsala da kake magana a kai, to kai ne za ka yi maganinta da kanka.
Ranka shi daɗe, ka fahimci abin da nake magana kai kuwa?
Ni ne ko na fahimta. Kana magana ne akan mahaifina wanda kake aiki tare da shi, ko ba shi ba ne? To ina mai tabbatar maka da cewa jami'ai suna tare da kai a duk inda kake domin kare lafiyarka. Kuma ina son na ƙara jaddada maka da cewa dukkan abubuwan da yake aikatawa ana sane. Jira muke yi ya kai bakin gaba na abubuwan da ake tunanin sa kai, sannan ne doka za ta yi aikinta. Kada ka damu, ka yi aikinka yadda ya dace. Na gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amma fa na yi mamaki. Ban ɗauka za ki zo ba. Ina ce za ki bari har sai na fita shago kafin ki zo.
Mubarak, don baka san halin da nake ciki ba ne, shi sa kake irin wannan magana.
To, a wani hali kike ciki? Ina jin ki. Faɗa min.
Wallahi kwana na yi da son jin ƙarshen labarin nan. Allah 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 nake garin Allah ya waye na zo na same ka. Mubarak, ya ake ciki? Allah ya sa bai kore ta ba.
Sam, ko kaɗan bai kore ta ba. Sai dai abin dubawa shine kuma abin da zai baki mamaki bayan zuwanta wajensa shine abin kallo.
Abin kallo? To menene abin kallo?
Kin san ita makauniya ce, wato dindimi-dindimi.
Ba ta gani sosai.
Wai dama Amira makauniya ce ba ta gani?
Biki ma fahimci labarin ba kenan gaba ɗaya. Ai ba ta gani. Mareniya ce, iyayenta ma sun rasu. Mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta ya rasu. Tana zaune ne a hannun ƙanin mahaifinta. Sai dai matsalan kuma shi ma fa azzalumi ne. Bai da kirki ko kaɗan. Ba shi da imani. Ba shi da tausayi. Bai san ya kamata ba. Kuma ba wai ita kaɗai ba. Hatta ‘ya'yansa na cikinsa ma bai ƙyale su ba.
Allah sarki. Ayya. To da makancin nata ya ake yi wajen bada abinci? Allah ya sa yana bata abinci.
Abincin karan kanshi ba samuwa yake ta ci ba. To balantana zo maganan sutura.
Lauje da naɗi.
Mubarak, ina zan ga Amira? Na bata suturuna ta ci gaba da sawa.
Sutura. To sai ki je ki kai mata. Ana maganar littafi takarda ne ba. Amma kina magana za ki kai mata, to tashi ki kai mata sutura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amira ana azabtar da ita da yawa.
Kuma fa abinci ma ita take girkawa a gidan. Babu wanda yake girkawa. Abin da zai baki takaici shine girki da kika sani ana kawo itace ko na gawayi, ita ba wannan ba ne. Kin san kara? Karmami irin yayi yayin nan. To shine ake haɗawa a tara shi. A zo a haɗa mishi hayaƙi kafin ya kama hayaƙin yana dukan idonta.
Ayya Allah sarki.
Ta bulbule ta da ƙyar wutan in ta tashi. A haka fa take haɗa abincin gidan. Abin tausayi ce. Kuma gaskiya ya kamata a tausaya mata don tana cikin wani hali.
Mubaraka, kai ne na ga Amira mana. Sai na ɗauko ta ko a gidanmu ne sai ta ci gaba da zama.
To, a cikin littafi ko? Kin ga idan kika karanta sai ki bata kayan. Ke? Wannan ai ba aikin ki ba ne. Aiki na ne wannan.
Zan taya ka ne. Amma fa sai za ka ci gaba da bani labari.
Idan na ci gaba da baki labari, yaushe za ki zo kuma shago tura littafin?
Kai ma dai ka san zan dawo. Saboda littafi yana ɗaya daga cikin abin da yake bani nishaɗi wallahi.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Faruk, lallai kana so ka ci amanata. Ka ci amanar zuciyata.
Magana kike akan cin amana? Umaira, ina son ki sani jami'i ba halinsa ba ne.
Haka ne Jami. Amma ina so ka sani, aikinku shine kula da rayukan al'umma da ba su kulawa, haɗi kuma da dukiyoyinsu. Amma sai gashi ka kasa.
Nas, ke ma aikinku shine ceton rayukan al'umma da kuma kula da yanayin a irin halin da za su faɗa ciki. Sai gashi ke kuma yanzu ƙoƙari kike yi ki jefa ni cikin jinyan da ba za ki iya warkar da ni daga cikinta ba.
Idan ka duba hasken da ya fito daga sararin samaniya, tafin hannu baya iya kare shi. Ina so ka sani, ko kaɗan ba ɗora maka cuta nake so na yi ba, sai dai ma waraka.
Umaira, ko da wasa, zuciyata ba za ta taɓa bari na munafurce ki ba. Ina son ki san wannan.
Lauje da naɗi, lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Zainab, sannu da zuwa.
Na aini Umma.
Ke ne a wannan lokacin haka? To, sannu da zuwa. In ci ko dai ba komai. Ba komai ba ko?
Lafiya lau.
To, masha Allah.
Umma, akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
Magana kuma? Lafiya?
Lafiya lau.
Ina jin ki.
Ba a nan ba, mu ɗan shiga daga ciki.
Mu shiga ciki kuma? Mu shiga ciki ɗin.
Maina, gaskiya a cikin kwanakin nan bana gane yanayin lafiya na.
Kuma kin je asibiti an duba lafiyarki?
A'a, ni fa ba inda na je. Shi yasa ma na sanar da ke.
Anya kuma ba zazzaɓin garin nan ba ne da ake yi?
To, wa ya sani?
To, kin ga kawai ki shirya gobe in Allah ya kai mu, sai mu je asibiti a duba ki a ga me yake damun ki.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Hafsat!
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Bambancin aya da tsakuwa.
Matsayin jagora gun 'yan leƙen asiri da masu daɗin baki da masu kawo sukan wasu. Mafi nesa da kai daga al'ummarka kuma mafi muninsu a gunka su kasance su ne waɗanda suka fi kowa son tono aibin mutane. Ka sani, mutane suna da aibobi, shugaba shi ne ya fi cancanta ya rufe su, wato aibobinsu. Kuma kada ka nemi tono abin da ya ɓuya daga gare ka, kai aikinka shi ne ka gyara abin da ya bayyana kawai gare ka, kuma Allah shi ne mai hukunci kan abin da ya ɓoye maka. Ka rufe asirin mutane iyakacin yadda za ka iya, sai Allah ya rufe naka asirin.
Ya gajiya?
Gode, alhamdulillah.
Ya hanya?
Ya Allah.
Wata da watanni.
Da labari na zo.
Labari? Ah, to ai ya kamata in baka lokaci na.
Abun mamaki, inda na je cirani a garin Bara, ina zaune sai na ga wata yarinya. Inda ka san yar gidanka, yar gurin ka Zara'u. Da na ɗauka su biyu ne, tagwaye ne. Da na tashi na bita, shine na tabbatar da cewa ita ce.
Allah mai iko. Wannan labarin naka ya bani mamaki matuƙa.
Lauje da naɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lauje da naɗi.
Kana nufin ka ga Zara'u da idanunka?
Na ganta.
Ai ban ga ta zama ba. Tashi mu tafi gari.
A'a, ba dan bi ka ba. Sai na gaya maka tana garin Bala. Sai dai kai ka je ka dawo da ita ka ci rayuwanta.
Ka tashi mu tafi neman Zara'u. Domin kuwa tun da Zara'u ta ɓata, babu wanda ya taɓa bani labarinta sai kai.
To shikenan, ya kamata ka je ka dawo da ita. Saboda dan tana cikin wani hali, ina tunanin kamar ta haukace ne ma.
Tun da na fahimci ba ka son tafiya, to ka kwatanta min ina ne garin Balan take. Ni kuma in Allah da zan je in dawo da Zara'u cikin halinta, duk halin da take ciki.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Na samu labarin an ga Zara'u a garin Bara a haukace.
Kar ka yi hanzari, domin garin Bala ba fa nan kusa ba ne fa. Kuma na san baka da guzurin da za ka iya tafiya garin Bala.
Ba na son malam ya ji wannan maganan. Dan idan malam ya san wannan maganan, zai mana hukuncin da za mu gwammace da ba mu zo duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo ne na ja kunnenki akan yunƙurin da kike so ki aikata shi akan ɗana. Idan har kika sake wani abu ya same shi, to fa abin da zai biyo baya zai zama mai tsananin tsauri, na gaya miki.
Ka dalla rufan baki, ɗan iska ɗan tasha ma irin ka.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lamarin duniya